Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Ki kwantar da hankalinki Maryam, haka abin yake kamar yadda ya faɗa. Ma'azam zai mani wasanni amma bai taɓa neman haƙƙin shi a kaina ba. Sannu a hankali tafiya ta fara miƙawa, domin kuwa har mun shiga wata na biyu ni da Ma'azam da aure. Daɗin duniya babu wanda Ma'azam baya jiyar da ni. Abin da ya shafi su nama, ƙwai da sauran dukkanin wasu abubuwa. Kai hatta har sweet, alewa da biskit Ma'azam yana siyowa ya ajiye min.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta bani dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Ina miƙa matuƙar godiya ga ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan ina matuƙar godiya ga yadda kuka bani goyon baya wajen saurare da kallon waƙar Uwar Ɗakina. Wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina, a yanzu haka faifan bidiyon ta yana nan akan wannan tasha tamu. Ga masu buƙatar kallon wannan faifan bidiyo su duba saman wannan bidiyo, za ku ga an rubuta Uwar Ɗakina, ku taɓa shi zai kai ku kan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Cikin wani ɗan ƙaramin lokaci na kyau sosai. Man kayan lefe da nake shafawa suka ƙara mana haske. Kowa ya shiga faɗin, "Maryam kin yi kyau, amarci ya karɓe ki." Ma'azam ya zama tamkar bawa, abin da nake so shi zan ci, shi zan sha, kuma shi zan girka. Ɗinki kuwa Ma'azam baya la'akari da kayan lefena, sai dai na ga ya ɗinka min. Matan gidan da muke zaune sai suka shiga jin haushina, ashe ni ban sani ba. Idan kuna zaman lafiya da mijinka a gidan haya sai a tsane ka. Ni dai a raina ban san me na yi musu ba, na ji mamaki gaskiya domin ni bana shiga harkar kowa. Tsakanina da su idan mun gaisa shi kenan, sai kuma idan na dafa abinci na marmari ko na kwaɗayi in miƙa musu. Idan yaransu sun shigo ɗakina, in ba su wannan, in ba su wannan, in kunna musu kallo. Sai na ga cikin wani ƙanƙanin lokaci idan na gaida su ba sa amsawa, idan kuma yaran sun shigo ɗakina sai su yi ta dukansu. Idan na ba su abinci sai su dawo min da shi su ce in bar shi. Na faɗawa Ma'azam ya ce min kar in damu. Sannu-sannu aka fara yi min habaici. Wai na mallake mijina. Na faɗawa Ma'azam sai ce da ni kar in damu, baƙin ciki suke yi da mu. Ma'azam ya kuma gargaɗe ni da kada in kula kowa mu yi rigima da su. Haka muka ci gaba da zama da su. Ma'azam da ya ga abin zai yi yawa sai ce zai nemi gida zaman mutum ɗaya. Ana cikin haka ne Allah ya yi masa ɗaukaka, aka ƙara masa matsayi a gurin aikinsa, albashinsa ya linka biyu. Muka yi murna sosai sosai, sai dai fa yanzu babu zama. Ranar Asabar Ma'azam yake zuwa, ya kuma ranar Lahadi da yamma, sau ɗaya nake iya ganinsa a sati. Koma ba ma wani abu da shi to ai ina samun kulawarsa. Jin daɗina ya ƙara ƙaruwa, iyayena kuwa tamkar su ne iyayensa.
Tun daga lokacin Ma'azam ya fara yin hidima da iyayena. Wani zuwa da Ma'azam ya yi muna kwance da ni da shi, a lokacin nima ina da matsananciyar buƙata. Na ce masa, "Lovely, ka san me?" Ya ce min, "Sai kin faɗa." Na ce masa, "Yanzu na daina jin tsoro." Ya tambaye ni, "Tsoron me fa?" Na kwantar da kaina a kan ƙirjinsa, na ce masa, "Tsoronka." Ya ce, "Ban fahimta ba fa." Na ce masa, "Ka fahimta, so kake sai na faɗa, kuma ni ba zan faɗa ba." Ya ce min shi gaskiya bai fahimta ba. Na ce masa, "To shi kenan," muka bar zancen a haka. Ma'azam ya sai mana wayoyi da ni da shi, mukan ɗau tsawon lokaci muna fira. Wata rana yake gaya min cewa ya sami gida a kwatas ɗin ma'aikatarsu NNPC kwatas. Sai da Ma'azam ya yi fenti da gyare-gyare gaba ɗaya sannan ya zo muka haɗa kayan da za mu tafi da su. Ma'azam ya ce kayan kallo kawai da kayan girki da kayan sawar mu za mu ɗauka. A Kaduna sai mana katifa, mun tafi da Anti Asma'u domin ta je ta ga gurin. Na yi matuƙar jin daɗi sosai da faruwar hakan. Na ji daɗin zaman Kaduna sosai domin kullum idan ya je dawo daga aiki muna tare. Bayan sallar isha mukan fita mu ɗan zazzaga kusa. Wata rana muna zazzagawa yake gaya min ya kusa ya sai mota, dan har ya ma fara biyan kuɗin, wani abokinsa ne zai kawo masa motar daga wurin aikinsu. Ya yi min alkawarin idan an kawo motar zai ɗauke ni ya zaga da ni in ga gari sosai. Na yi matuƙar jin daɗi da wannan magana da Ma'azzam ya gaya min. Watanmu ɗaya a Kaduna lokacin na fara matsuwa da namiji sosai, shi kuwa Ma'azzam kullum sai dai wasanni, hakan ya sa na soma damuwa. Na kira Salma a waya take bani labarin yadda suke rayuwa da mijinta bayan haihuwarta, bayan sun haifi ‘yarsu Nawara. Haka Halima ta zo gurina bayan mun je gurinta ni da Lovely. Na gaya mata ni fa har yanzu babu wani labari. Halima ta yi min faɗa wai saboda na ga yana sona ne, shi yasa nake azabtar da shi. Na ce ma Halima wallahi ni ma yanzu ina da buƙata kuma har ma na nuna masa, amma sam ya nuna min bai gane ba. Halima ta ce da ni dan ya hore ki ne abin da kika yi masa a baya. Halima ta ce ki bani kuɗi in siyo miki ƙananan kaya domin ki ja ra'ayinsa. Na ɗauki kuɗi ₦3,000 na bama Halima ta siyo min ƙananan kaya na gwanjo masu kyau na ɗaukar magana. Na sa kayana na ɗaɗɗame, a ranar na sa rai za mu angwance, amma kamar kullum wasan dai shi ya yi min. A ranar har kasa bacci na yi, shi ma ina kula da shi sai juyi yake, haka ya kwana yana juyi. Da gari ya waye ya fita aiki, bayan ya dawo daga wurin aiki, jikin shi sam babu walwala, ya ce min baya jin daɗi, bari ya je asibiti. Sai na ce da shi to mu je in raka ka. Gabana ya faɗi sosai da na ji yana yi wa likita bayani kamar haka. Dakto, abin da ke damuna ina kasa biyan buƙatar matata. Gashi nakan ji sha'awarta a cikin zuciyata har na ƙosa mu kasance tare da ita, amma da zarar mun yi nisa a wasa sai na ji komai ya tsaya cak. Kaina sai mugun sara mani, sai gumi ya karyo min. Likitan ya tambaye shi ko ka taɓa sanin mace a iya tsawon rayuwarka? Ya ce masa sam, sai dai a mafarki. Daga nan ne sai likitan ya ce to bari ya bashi wasu gwaje-gwaje. Nan ya je ya ba da jininsa aka ɗauka da fitsari, har ma da bahaya an buƙaci ya kawo bayan an bashi wasu maganinnika. Bayan ya yi gwaje-gwajen, likita ya bashi wani magani ya ce masa wai yana da malaria mai ƙarfi a jikinsa. Muka dawo gida ya tarara shi na kan in yi haƙuri, ya kasa yi min abin da zan ji daɗi. Na ce da shi babu komai, amma ina buƙatar mu kashe mu rufe ni da shi har Allah ya bashi lafiya. Wata ranar Juma'a sai ga shi da motarsa Honda sabuwa dal. Na yi tsalle na rungume shi saboda murna. Cikin satin Ma'azam ya koyi motar, kafin wata ɗaya ya ƙware, ni ma har ya fara koya mani. Rayuwarmu ni da Ma'azam abin sha'awa, babbar matsalarmu guda ɗaya rashin lafiyarsa. Idan mun je hutu ƙarshen sati Zaria, a can ɗakin mu muke sauka, washe gari mu je gida gurin su amma niƙi-niƙi da tsaraba.
Bayan Ma'azam ya gama shan magani, muka koma gurin likita, ya tambaye shi da canji, muka ce masa sam babu wani canji. Ya ce masa to bari ya bashi hoto da zai yi na dukkanin sassan jikinsa. Ko a lokacin ma hoton ₦20,000 ne. Muka je, Ma'azam ya ɗauko wannan hoto ya kawo ma likita. Likitan ya duba wannan hoto, ya bashi wasu magunguna ya sha har na tsawon sati ɗaya. Muka sake dawowa, ya tambaye mu, muka ce masa sam babu wani labari. Daga nan ne sai likitan ya ce to bari ya tura shi gurin likitan jijiya da ƙwaƙwalwa. Muka je, shi ma likitan ya masa tambayoyi kamar haka. Ka ce kana jin sha'awar matarka a cikin zuciyarka? Ma'azam ya ce masa ƙwarai ma kuwa, sosai nake ji. Likitan ya tambaye shi cewa kana jin abin har ya zuwa tafin ƙafarka da babban ɗan yatsanka? Ma'azam ya ce masa a'a. Jikinka yana yin ɓari idan ka tsananta jin sha'awarta? Ma'azam ya ce masa a'a, duk bana ji. Likitan ya sake bashi wasu gwaje-gwaje. Kusan sati ɗaya Ma'azam ya ɗauka yana yin wannan gwaje-gwaje. Bayan mun mayar masa da sakamakon, ya duba ya gani. Ya sake ɗaukan wasu magunguna ya bawa Ma'azam. Ya ce masa ya sha tsawon sati 2. Bayan ya gama sha ya dawo, zai duba ya ga ina ne matsalar take. Ranar da Ma'azam ya cika kwana 10 yana shan wannan magani, wani abin al'ajabi ya faru. Cikin dare, ni dai ban san ko ƙarfe nawa ba, amma dai na san dare ne. Kawai sai na ji Ma'azam ya yi min wani irin roƙo tamkar zai ɓalla ni. Ya ce min, "Maryam, taimaka mani." Na ce masa, "Me yake faruwa? Me zan maka?" Ya ce min, "Maryam, ina jin wata matsananciyar buƙata." Jikin Ma'azam sai wani irin mugun ɓari yake yi a wannan lokaci. Ban tsaya tunanin yau ne daren farko na ba ko kuma zan sha wata wuya. Haka na baiwa Ma'azam dukkanin wani haɗin kai. Kusan tsawon awa 2 kafin Ma'azam ya cika burinsa. Amma fa na sha matsananciyar wuya, shi ma kuma ya sha wahala. Ma'azam ya rungume ni, hawaye na fita daga idanunsa, ban san ko hawayen menene ba. Ya ce da ni, "Maryam, ki haƙuri, na baki wahala ko?" Na ce da Ma'azam, "Babu komai, ni dai burina Allah ya sa waraka ce ta zo maka." Ya ce amin. Sai kuma na ga Ma'azam ya fara rawar sanyi. Ma'azam ya ce rufe shi da barguna guda biyu har da ma zanin gado, amma duk da haka Ma'azam bai daina faɗin sanyi ba. Katifanmu sai rawa take yi. Nan da nan na soma kuka, paracetamol har guda uku na bashi, amma zazzaɓin ya ƙi sauka daga jikinsa. Gashi kuma yana faɗin kaina kaina. Na jona ruwa na yi wanka, har asuba a haka muka ƙarasa kwana. Ana yin sallah na je na buga gidan maƙwabtanmu, Kiristan ne, maman Sam da baban Sam. Muna matuƙar mutunci da su. Baban Sam shine ya kai mu asibiti, likitansa muke son mu gani, don haka sai da muka jira. Yana zuwa ya duba shi, sannan ya tambaye ni, to yaya? Na yi masa bayani babu wani jin kunya. Ya rubuta wata allura ya bani, ya ce in je waje in siyo. Ina fita, baban Sam ne ya karɓa ya je siyo allurar. A take a gurin aka yi masa. Likita ya ce akwai alamun nasara, mu je ci gaba da shan magani. Wata jijiya ce mai kai saƙo tun daga ɗan yatsansa har zuwa ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala. Jijiyar kuma tana da mahaɗa da mazantakarsa, shine dalilin rauninsa. Don haka ne ya sa ya bashi wannan magani, kuma ya san dama maganin zai taɓa jijiyar. To amma ya bashi ne don ya tabbatar da abin da ya gani a jikin hoton. Maryam ta ce masa, to amma kana ganin alamun zai samu sauƙi? Likita ya ce sauƙi ai na Allah ne, idan yana sha tana motsawa zai iya samun sauƙi, amma idan ta ɗau tsawon wani lokaci ba ta daina ba, to lallai sai dai a tura ku ƙasar waje, Egypt ko Saudi Arabia. Na zaro ido tare da faɗin insha Allahu ma ba za ta kai mu ga can ba. Likitan ya ce ni ma haka nake fata. Muka dawo gida cikin fargaba da jimami. Zuwa yamma ya warke tamkar bai taɓa yin rashin lafiya ba. Na je kicin na zubo mana abinci. Muna cin abinci ya dube ni ya ce, "Mai, na ga kina tafiya ba daidai ba, na baki wahala sosai ko? To ke ma mu je likita ya duba ki."
Na ce masa a'a, bana buƙata. Na sha paracetamol kuma ina shiga ruwan zafi. Haka dai zaman ya ɗore, bai ƙara jin komai ba, kuma maganin yana sha. Ni ma da yake na sha wahala ban ƙara damuwa cewa wai bai kusance ni ba. Kwance tashi mun shafe wata 4 a Kaduna, Halima ta haihu. Muka sha suna, nan dai Salma suka zo aka sha fira. Idan ana firar maza da kayan gyaran jiki sai in dinga zaƙewa, ni ma har dan ƙarfin hali in rinƙa siya. Kuma saboda tsananin ƙuruciya sai in riƙa sha. To a wannan lokacin ne ma na ji na ɗan fara matsuwa. Wata ranar Juma'a mun fita zazzaga gari, ni ce na jamu muka je muka ɗan shashana muka dawo, muka siyo tsaraba. Tun a hanya Ma'azam yake faɗa mani cewa shi fa yana jin wani irin yanayi shigen irin yanayin da ya ji kwanaki. Ai kuwa ina shigowa gida na rufe gidan, da ƙyar muka samu muka yi sallar isha'i. A wannan karan dai shi ya sha wahala bayan komai ya lafa. Ya yi wannan zazzaɓi mai tsananin zafi sai da muka sake komawa asibiti aka yi masa wannan allura. To fa daga wannan lokaci kuma sai shiru bayan mun yi shekara 1 da 'yan watanni da aure. Sai kuma wata mura matsananciya ta kama ni a daidai wannan lokaci Ma'azam ya matsananciyar ruɗewa. Ya rasa zaune ya rasa tsaye, Ma'azam ya ɗauke ni ya kai ni asibiti. A ranar na sha mamaki. Babban abin da ya bani mamaki, da likita ya gama gwaje-gwaje ce ina da ciki. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.